Kimanin mutane 25 ne suka samu bashin kiwon kaji tare da kajin da kuma abincinsu haɗi da magunguna a Katsina, wanda Bankin Musulunci na Jaiz wato Jaiz Bank da haɗin gwiwa da Bankin Nirsal wato Nirsal Microfinance Bank ƙarƙashin kamfanin Auction Clearing Nigeria Limited. A ranar Talata 27 ga watan 7 na shekarar 2022 aka ƙaddamar da fara bada bashin kajin. Shi dai wannan bashi an bada shi ne bisa ga yarjejeniya ta tsawon shekara ɗaya. Sannan kuma adadin kayan kiwon kajin da za a ba kowane mutum ɗaya sun haɗa da kaji 650, abincin kaji buhu 50. Yayin da yake bada tallafin, shugaban shirin ya ce za su dinga ziyartar waɗanda suka ba bashin suna duba lafiyar kajin tare da ba da shawara ta yadda za su inganta kiwon nasu. Ya ƙara da cewa idan lokacin saidawa ya yi, su ne za su kawo mai saye ya saya domin kada mai su ya rasa mai saye. Daga ƙarshe ya ja hankalin waɗanda suka amfana da shirin cewa da su riƙe da muhimmanci domin wannan shiri shine irinsa na farko a jihar Katsina, kuma za su ci gaba da yin wannan shiri matuƙar al'umma suka ba da haɗin kai da goyon baya domin samar da abun yi ga ɗimbin matasa. Wannan kuma zai rage ma gwamnati wani nauyi da ke kanta. Auction Clearing Nigeria Limited kamfani ne na sayar da dusar kaji, magungunan kaji, haka zalika suna kawo kaji na kiwo day old na kamfanin Olam, suna da allurar kaji na kowane matakin kaji tun daga kajin ƙwai har zuwa na nama. Kazalika kuma suna da alaƙa da Babban Bankin Najeriya wato CBN da kuma bankin bada tallafi na Nirsal ga masu buƙatar bashi mai sauƙi domin bunƙasa harkar kasuwarsu ta kiwon kaji. Ga masu buƙatar yin kiwon kaji basu da jari, suna da tsari mai kyau da kuma inganci wanda kowa zai iya nema ya kuma samu. Sun yi ƙoƙari wurin tabbatar da an rage ma abincin kaji kuɗi domin masu kiwo su samu sauƙi da rangwame. Bugu da ƙari suna kawo kajin ƙwai da na nama broilers na kamfanin Olam da sauran kamfani da ke samar da kajin kiwo da mutum yake buƙata. Kamfanin sai da kaji na Auction Clearing Nigeria Limited na nan bakin shataletale na Ƙofar Marusa kusa da makarantar Kidis cikin garin Katsina, wato bisa hanyar Sarki Mukhtar. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.